In dai ka san wannan feature ɗin, to babu wanda zai kira ka sai wanda kake da number sa. Za mu ga wayoyin mutane ana kiran su, amma za ka ga in dai baka da number mutum, ko da ka kira shi wayarsa ba ta shiga ba. Sai dai ka tambaye shi ya ya saka wannan setting ɗin, ya yi maka nauyi a baki, ko kuma in ka tambaye shi ba zai gaya maka ba. To yau zan buɗe muku wannan sirrin a cikin wannan bidiyon nawa. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ku yi.
Hanyoyin dai guda biyu ne. Ta farko akwai ta amfani da setting wanda yake kan waya, ta biyu kuma akwai amfani da DND. Misali, idan za mu yi amfani da na kan waya, za mu shiga gurin kira. Bayan mun shiga gurin kira, za mu shiga setting wanda yake sama, wasu kuma za su ga option ne wanda yake dot guda uku, in ka danna za ka ga setting. To idan ka shigo nan gurin, ga inda aka sa block numbers. Nan za ka ga cewa an saka "block numbers not in contacts". To wannan duk wata number da ba ta kan contact ɗinka, idan ka kunna wannan feature ɗin, to ba za ta shigo ba ko da an kira ka da ita. In muka kunna shi shikenan, duk wanda baya contact ɗinmu in ya shigo ba ma zai samu wayar mu ba. Wannan kenan. Sai kuma ɗaya hanyar ita ce hanyar amfani da DND. Shi kuma idan ka fita, misali mu je setting, sai mu yi searching do not disturb. Do not, ban san ya spelling ɗin yake ba. Bari dai misali in shiga kawai ta sama. In na jawo labule na, na jawo, ga shi nan do not disturb, sai in danne shi, ka ga ya kai ni nan gurin. To sai ka zaɓi waɗanda wannan abun zai yi aiki a kansu. Misali ga shi nan, sai ka sa wannan people ɗin na sama. Idan na danna calls, kiran waye zai shigo? Idan na bar shi a start contact, to wasu mutane na zaɓa gaba ɗaya wanda su kaɗai ne za su samu kirana. Su kaɗai ne in sun kira ni za su same ni, za ka iya zaɓar su. Idan ka sa contact ɗin nan kuma, to mutum contact ɗinka ne kawai za su same ka, duk wanda ba shi a number ka ba zai same ka ba. Idan ka sa none kuma, to ko ba wanda ma zai same ka a waya. Ba wanda zai same ka a waya ko da ya kira ka, ko da yana cikin contact ɗin naka. To wannan shi ne hanya ta biyu da za ka iya amfani da ita domin ka dakatar da kira ga duk wanda baya cikin contact ɗinka.
Fatan wannan shiri namu ya amfane ku. Ku yi sharing bidiyon ga wasu da kuke ganin su ma za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye muku sabon shiri ya shigo cikin wayoyinku kai tsaye. Mun gode.